الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم
إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Jiya mun ƙarike karatu a cikin Suratul Gafir. Da izinin Allah yau kuma za mu shiga Suratul Fussilat. Wannan Suratul Fussilat ita ma wannan sura makiya, Maka aka saukar da wannan sura. Kuma wata sama Hamim Sajada, ana kiran wannan sura Hamim Sajada. Wa Suratul Masabih, ana kiranta kuma Suratul Masabih. Wa hiya 53 aya, tana da ayoyi 53. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da wannan sura take karantarwa, bayanu annal qur'ana dawa'un lil alam al marid. Wato wannan sura tana koyar cewa lalle Alqur'ani shi magani ne ga duk wani ciwo da yake damun halittu. Wa gida'u sahi, kuma kama abinci ne, guzuri ne ga mai lafiya. Wannan sura abinda take karantawa kenan, duk wani cuta da ciwo da ya dame ka, wannan sura za ta warkar maka da shi bi iznillahi. Kuma idan kana da lafiya, zai zamo ya ƙara maka abinci. Kuma wannan sura, lokacin da aka saukar da wannan sura, kamar yadda wasu malamai suka nuna sababin nuzul ɗinta, wato wannan sura ta sauka ne bayan Sayyidina Hamza ya musulunta. To bayan musulunta Sayyidina Hamza, sai Qurayshawa suka fara mitin, suna ganin fa addinin musulunci na ƙara ƙarfi. Sai suka ce su samu wani wanda ya fi su ƙwarewa a wajen zance da iya magana da hikima, ya je ya tattauna da manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan ya kure shi a wajen zantuttuka, daga nan magana ta ƙare kawai, sai da'awan manzo Allah ya tsaya daga nan gurin. To sai aka duba, aka duba, aka ga wanda ya fi kowa iya zance shi ne wani bawan Allah da shi Utuba bin Rabi'a. Wannan Utuba na Rabi'a, Qurayshawa suka zo suka same shi da su Abu Jahil. To wannan fa ya dame mu da zagin gumakanmu da bauta ma abubuwa da sauran abubuwa ne da yake mana, gashi na tartiban mutane. Muna kuma ganin ba wanda ya sai je zance da shi ya kada shi wajen zance sai kai. Don haka sai ka je ka abin nan. Shi kenan Utuba ya ce shi kenan. Utuba sai ya tafi ya samu manzo sallallahu alaihi wasallama a jikin ɗakin Ka'aba. Ya gaishe shi, suka gaisa, sai ya ce mashi ya zo ne mashi tambayoyi. Sai ya ce to bismillah. Utuba sai ya ce mashi, da kai da mahaifinka Abdullahi, wane ne fi zama alkhairi? Waye fi zama alkhairi? A anta khairu am Abdullah?
Manzo Allah sai mai shiru, bai ce komai ba. Sai ƙara cewa, to kai ne ka zama da kari ko Abdul Muttalib? Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi bai ce mishi komai ba. To sai ya ce, to idan kai ne ka fi, idan su ne suka fi ka alkhairi, da Abdullahi da Abdul Muttalib su suka fi ka alkhairi, to sun bauta mu idan gumakan da muke bauta wanda muke zagi. Dan me zaka zage su bayan sun fi ka alkhairi? In kuma kai ne ka fi su alkhairi, to ka faɗa mana wani zance daga bakinka mu ci dalilinka. To malaman tafsir suka ce sai Allah ya sa manzo sallallahu alaihi ya fara cewa Bismillahir rahmanir rahim, sai ya fara karanto farko wannan aya, sai da ya karanta aya 13 sannan ya tsaya. Shi ma da kanshi shi Utuba din shi ya ce dakata, saboda ya fara kawowa cewa wato idan har suka iya da bai na aradu anzartukum sa'iqatin misla sa'iqati adu wa Thamud, idan suka bijire suka yadda da ayoyin da ake karanta musu, to kai masu gargaɗi da akwai tsawa da za ta zo irin tsawa da ta halakar da Adawa da Samudawa. To nan take sai mutuwa ya ce ya rufe bakin manzo Allah sai ya ce dakata da jawabin haka. Da ya dakata da jawabi sai ya sallama shi ko ya koma, hankalin shi ba yadda ya zo ba, ya yi sanyi saboda wa'annan ayoyin da aka karanta sun shiga jikinsa, sun tsuma shi. Da ya ji sa ta Mujahid suka gan shi ya dawo ba cikin kansa shi ba, me ya faru bayan tafiyan ka ne? Ya ce shi fa ya je wajen shi ya ji wani zance wanda bai taɓa jin irin shi ba, ya ji wani zance wanda bai taɓa jin irin shi ba. Kai shi a ciki ma dai yana jin tsoron kada a ci gaba da faɗa kila abinda manzo Allah, abinda Muhammad ya faɗa ya same mu. Da haka na ce ya dakata. Sai suka ce kai, ya sihirce ka da zancen shi, kai ma muna ganin kai ne gwarzo a wajen iya zance, amma ya sihirce ka da zance. To shi dai ya ce shi ba ruwan shi, yana wasu gargaɗi. To ƙarshe kamar dai zai imani, amma Allah bai sa ya imani mutu ba, amma ya razana ya ji wannan ayoyi. Sai da aka yi yaƙin Badar, yaƙin Badar da aka za yaƙin Badar, sai da aka fara mubaraza. A yaƙin Badar an zo kafin a fara bugawa an yi mubaraza, gwarzo da gwarzo su fito a buga. A lokacin da za a yi wannan gwaraza guda uku suka fito daga cikin Qurayshawa, akwai Utuba a ciki, akwai wani cikin Shaiba. To wayannan su uku da suka fito suka kirari suka ce mutanen manzana su fito. A lokacin za su fito, mutanen Ansar sun fito, sai Utuba ya ce ina, ai kuma ku sani faɗa da kuma sai dai daga cikin muhajiru su fito. To shine sai Hamza ya fito, sai na Ali ya fito, da wani Abu Ubaida ya fito, su uku ga mutum uku. Da aka tashi karawa, shi Rabi, shi Utuba ɗin sai suka kara da wannan Abu Ubaida, shi kuma da sai na Ali da Hamza suka kafa da wancan guda biyu. Nan take sai na Hamza da sai na Ali suka kashe nasu, shi kuma Utuba ya kashe wannan Abu Ubaida. To sai su sai na Ali suka kashe shi, suka ɗauki gawan wanda suka kai. Daga nan sai yaƙi kuma ya rica da aka da fitowa ɗaya da ɗaya. A nan dai shi aka kashe shi bai yi imani ba. So Utuba ɗin nan shi wasu na cewa shi ne sababin nuzul wannan sura, farko farkon ayoyin da aka saukar, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya fara buɗe wannan sura Bismillahir Rahmanir Rahim da wasu haruffa guda biyu da ha'un da mimun, wanda ba wani wanda ya sai fassara maka ma'anan wa'annan haruffa. Allah shi kaɗai mu kan shi sani ma'anarsu. Malam ma'anan yana cewa Allahu a'lamu bi muradihi bihi, Allah shi ne kowa sana abin da yake nufi da wa'annan haruffa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tanzilun minar rahmanir rahim, wannan littafi abun sassaukarwa ne daga Allah mai rahama mai jin kai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kitabun, shi wannan littafi littafi ne fussilat ayatu, wato ayoyinsa bayani su filla-filla ne, ba su da wuyan fahimta. Haka ayoyin Alkurani suke. Akwai ma inda wani inda suratul Hud ma farkon sura inda Allah ya ce kitabun uhkimat.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Na'am, a nan kun ga Allah ma ya faɗa ya ce wannan littafi ne uhkimat ayatu, wato ayoyinsa da ka karanta za ka gane saƙon da suke so su isar, da an karanta maka bayani za ka gane saƙon da suke so su isar. Summa fussilat, kuma aka yi su filla-filla. Idan ba wani wuri baka fahimta ma, in ka je wani wuri sai ka ga wata ayan ta ƙara fassara maka wata aya. Billadun hakimin khabir, wannan ya zo daga wajen Ubangiji ne mai hikima masani. To Allah ya ce a wannan kitabun fussilat ayatu ay buyyinat bihi al-ahkam, an bayyana hukumce-hukumce da ayoyin Alqur'ani, wal qisas, an bayyana wasu kissoshi a cikin da wannan ayoyin Alqur'ani, wal mawa'iz, da wa'azozi. Qur'anan arabiyyan, Allah ya ce wannan abun karantawa ne Alqur'ani da larabci aka saukar da shi, harshen larabci. Wasu malamai suke cewa ya kamata kowane matashi ko kowane musulmi kafin ya bar duniya ya koyi yaren Alkur'ani, yaren larabci. Duk wani yare da ka je ana yin shi a duniya, da ka je ka koyo shi ka iya shi, to idan ka kai lokacin da ka koya kana lokacin da ka ɗauka kana koyansa, inda za ka fara koyan larabci ba za ka kai rabin wannan lokacin ba za ka iya larabci. Yan uwa, ba ka dalilin da ba za ka je ka koyi larabci ba in har ka iya koyan wani yare. Shi ne abun alfaharinka, shi ne abun adonka, larabci. In wani zai maka takama da ya iya wani yare, da zarar ka fara larabci sai fara zare ido, ina kuma kallon ka yanzu ka fi ƙarfin shi.
Domin yare ne na fiyayyen annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hikima a cikin yaran fiye da baka tsammani. Ya gagari duk wasu yare. Shi ya sa ma aka ɗauka duk wani yare da za ka yi wanda ba larabci ba sunan shi ajami. Amma yare na gaskiya shine larabci. Duk sauran da wannan gwaranci ne kawai. In kana koyon shi za ka yi mamaki yadda abubuwa suke tafiya, yadda Allah tsara shi. Sauran yarurruka da zaran ka wuce guda ɗaya sai ka shiga jami'i, da ka wuce kwana ɗaya sai ka ci jami'i. Amma shi larabci duk ka wuce ɗaya ka je biyu baka je jami'i ba har yanzu. Tasniya kake ciki, sai ka je uku ne za ka je jami'i. Shi yasa ƙa'idojinsa sun sha bamban da ƙa'idojin larabci a turanci. Akwai abubuwan da ma za ka ga turanci sai dai mai sunan bai ɗaya kawai, amma shi larabci sai ya wawware. Yaren yan aljanna shi ne larabci. Ran tashi alƙiyama kowa za a karya harshen sai daina yare da wani yaren da yake yi sai dai da larabci. Ya kamata ka nuna soyayya ga wannan yare tun ƙananan duniya, domin alkur'anin da larabci aka saukar da shi. An yi haka, an saukar da shi liƙaumi ga mutane ya alamu wanda za su yi masu sani. Sai mai sani, masani wanda ke koyan sani shine zai yake tsayawa ya fahimci yaren larabci, ya koyi fassara alkur'ani. Ai li fa'idati qaumin ittasifu bil ilm. Wannan alkur'ani an saukar shi da larabci ne saboda ya fa'idanci mutanen suka siffantu da siffa ta ilimi. Allah shi mana muwafaka. Allah ya ce bashiran wa nadira. Alkur'ani ya zo ne da siffa guda biyu. Ya siffa ta farko ya maka bishara da aljanna, in an aikata kaza za a samu aljanna, in an yi kaza za a samu aljanna. Sannan kuma nadira ya zama mai gargaɗi, idan an yi kaza za a shiga wuta, in an yi kaza za a shiga wuta. Yana gargaɗi ne kada a yi. Amma fa a rada a kasaruhum, wayanda aka aiko da alkur'ani a gabansu Ƙuraishawa, mafi yawan sai suka bijire. Fahum la yasma'un, suka zamanto ba sa saurare, sima qabulin, saurare na karɓa na fahimta, saurare na fahimta suka ƙi. Gashi sun ji, sun da yaransu ne abin da ake faɗa, sun ji abin da ake faɗa, amma duk da haka suka ƙi saurare, suka ƙi yadda, suka ƙi ji abin da ake faɗa. Akwai ma wani lokaci da wani kafiri ko Ka'ab bin Ashraf bin namun sunan shi, yana na a cikin suratul Mudassir, Allah ya kawo labarinsa. Shi da ya zo ya ji Qur'ani da kan shi rantsa ya ce wallahi tallahi wannan ba magana ɗan adam ba ne, wannan ya fi ƙarfin ɗan adam ya ƙirƙiro shi. Da ya je yana gaya masu Abu Jahil, suka ce za ma kai imani kenan, za mu yanke alaƙa da kai. To shi ne sai ya dawo ya ce sai ka je ka koma wajen manzo ka ƙaryata wannan abin da kai faɗa. Shi ne innahu fakkara
إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر.
Faƙala.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
إن هذا إلا قول البشر.
Sai Allah ya ce me?
سأصليه سقر.
Allah shi kare mu.
وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر.
Allah.
لواحة للبشر. عليها 19.
Na'am, Allah saka da alkhairi. Wannan ayoyin duka suna magana ne kan wannan bawan Allah da ya je ya gaya masa Abu Jahil cewa wannan Alkur'ani ya ji zancen nan ba na ɗan adam ba ne. Sai suka ce za su yanke alaƙa da shi, za su ɓata da shi. Sai ya je kawai kuma ya sake tunani ya dawo. Shi ne zai ci masu faƙala in haza illa sihirin yusar. Wannan sihiri ne kawai ke tasiri. Zancen shi sihiri ne, tsafi ne mai tasiri. In haza illa qaulul bashar. Sai ya ce wannan ba kuma wani zance ne na ɗan adam, shi ya ƙirƙiro shi. Amma fa da ya riga ya faɗa musu cewa wannan zance ya fi ƙarfin ɗan adam ya ƙirƙiro shi. To sun sani, ko su Abu Jahil sun sani cewa wannan Alƙur'ani ya fi ƙarfin wani ɗan adam ya ƙirƙiro shi. Amma sai suka riƙa ji ba na fahimta. Sai Allah ya ce wa qalu qulubuna fi akinnatin. Ka karanta? Sai suka riƙa ce mashi wai qulubuna fi akinnatin, ai mu zukatanmu suna da wani marfi ne ba, an sun rurrufe, ba sa fahimta abin da kake faɗa. Mimma da kuna ilaihi, zukatanmu sun kulle, ba sa fahimta abin da kake faɗa. La hawla wala quwwata illa billah. Dama ɗaya daga cikin hanyoyi da ake jin mutum tsoro kenan. Idan aka yi ta maka gargaɗi da ayoyin Allah, ka ƙi saurare, ka ƙi fahimta, saurare na fahimta, to za a kai gurin da Allah zai toshe zuciyarka. Ɗan uwa, idan ana gargaɗi, kai hanzari ka ɗauka. Idan ka ƙi, za a kai gurin da za a toshe zuciyarka, kamar da wanda suke faɗa. Allah ya faɗa shi suratul Kafi: wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه.
fa'arada anha. Na'am.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Na'am, wa in tad'uhum.
وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yada. Allah ya ce a cikin mutane babu wanda fi kowa zalunci fiye da wanda za a zo a karanta mashi ayoyin Allah, a yi mashi wa'azi da su, fa'arada anha, ya kauce kai, ya kauda kai, ya ƙi sauraron wa'annan ayoyin, wa nasiya ma qaddamat yada, ya manta da abin da hannayen suke aikata na zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Ya Allah ya ce wallahi duk wanda ya kai irin wannan stage din, ana ta mashi wa'azi, ana yaƙi, yana ta aikata sako, Allah ya ce za mu kai wurin za a sa a cikin zukatan irin wa'annan wani toshiya a rufe. Wa fi adanihim waqara. Allah ya ce sanan za a sa wani kuma marfi a toshe kunnuwansu, ba za su ƙara sauraron gaskiya ba. Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda, da za ka kira su zuwa ga shari'a, falan yahtadu idan abada. Allah ya ce falan, lan ɗin nan lamun ismirar na faina ila abad. In aka ce falan yahtadu a nan garo a larabci ma kawai an kure, domin lan ɗin nan tana korewa ne har abada. Falan yahtadu, sai Allah ya ce idan abada, sai da ƙara kawo abada kuma a can. Abinda Allah yake cewa duk wanda aka riƙa mashi wa'azi akan abin da yake aikatawa, ya san kuma yana aikatawa, bai da shirin bari, kullum ƙara aikatawa yake yi, to za a kai wurin da za a rufe zuciyar shi a kuma toshe kunnuwansa. Wallahi ko da manzo Allah zai da yana wa'azi ba ka iya fahimta, ko ya shiga cikin zuciyar ba gurin da zai shiga, zai fito ne kawai, zai tsalle ya fito. Akwai haɗari babba, ƴan uwa. Haka Allah ya faɗa a nan gurin, wayannan su da suka ce, da suka bijire, sai suka ce wai a cikin zukatansu Akwai wani marfi ne, kuma cikin kunnuwansu akwai toshiya. To dama haka Allah ya alƙawari, duk wanda aka riƙa kiran shi gaskiya ya ƙiya shirya, ya watsi da abin da ta faɗa masa, to shikenan za a kai wurin da wa'azi ba zai mashi amfani ba. Allah shi kare mu. Suke cewa akwai wani nauyi a cikin kunnuwan, wa min bainina wa bainaka hijabun. Suke cewa ma wai a tsakaninmu da kai ma akwai wani shamaki, ba ma mu ganin ka, abin da kake yi duk ba ma gani, ba ma fahimta. Fa amal, ka tafi ka je ka aikata abin da kaga kai an maka wahayi ka aikata, ka je ka aikata addinin ka. Innana amilun, mu ma za mu aikata abin da muka ga kawai ya dace mu aikata. Kaga abu ya kai matuƙa kenan a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zance, cewa su zukatansu ba su fahimta abin da yake faɗa, kunnuwansu ma ba sa jin sautin da yake, ba ma su ganin shi da ido. Ya je kawai ya aikata abin da zai aikata wanda ya ga ya fahimta, su kuma a basu su aikata abin da suka fahimta. Allah shi kare. Wanda Allah bai nufi da shirya ba, bayan za ka yi shi. Duk wanda shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake masahabbansa wa'azi, yake cewa ina mamakin ina kiran ku zuwa gidan aljanna, amma wasu daga cikin ku suna kubcewa, suna cewa su sai sun shiga wuta. Ina kama su, ina riƙewa, amma su suna nufa wani hanyar gidan wuta. Abin na bashi mamaki. Kamar yadda za ka kwari idan an kunna wuta, wuta tana ci, sai ka ga wani ƙwaro ya taso ya zo, kana kare shi kada ya fada mashi, kawai sai fada ciki ya ƙone. To haka ne wanda ake kiran shi zuwa ga shirya yana bijirewa, shi kawai ya tafi hanyar gidan wuta ne ya sani. Allah shi kare. Sai Allah ya ce mai:
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Na'am, Allah subhanahu wataala sai ya ce manzo Allah ya gaya masu: qul innama ana basharun mithlukum. Aka ce faɗa masu cewa ni ba kowa ba ne, ɗan adam ne kamar ku, sai dai a cikin ɗan adam ɗin shi an fifita shi. In ka kira manzo Allah matsayin ɗan adam, ba ka mai da shi baya ba ne, domin in ka ce mashi mala'ika ba kai daidai ba, in kuma ka ce manzo Allah aljani, ka ma ɓata shi ne. Ɗan adam ɗin nan da Allah ya ce shi ɗan adam ne, yana nan, ka ce mashi ɗan adam. Wasu ne ke cewa kaka ce manzo Allah ɗan adam, ko ka faɗa mashi ɗan adam ne, ai ma kai ka san shi akwai bambanci tsakanin shi da kai, akwai bambanci tsakanin shi da sauran annabawa ma gaba ɗaya, shi ne mafifici. Don haka nan suna ne kawai aka tarayya wajen ‘yan adam, ɗan adam. Shi ya ce yuha ilayya, ana mani wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa lallai abin bautanku abin bauta ne guda ɗaya. Akwai abubuwan da manzo Allah ke banta da su daban, wanda ya sha bamban da na ɗan adam, wanda idan ka je ka karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yadda Allah ya mashi sifofinsa, kai ma za ka gane cewa ba irin na sauran 'yan adam ba ne, saboda fifikon da Allah ya mashi. Akwai lokacin da aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, mai ƙahon ya shanye jinin, saboda ya ji daɗin jinin, ya taɓa jin daɗin abu mai daɗi irin shi ba. To kaga ba irin naka ba.
Da sauran dai abubuwan da manzo da fita da shi akan sauran 'yan adam. To ya ce an ma wahayi cewa abubuwan mu guda ɗaya ne, shine Allah maɗaukin sarki. Kuma Allah yake cewa ya gaya mana fastaqimu ilayhi, mu tsayu a wajen bauta ma Allah ɗin nan bil imani wa ta'a, da imani da da'a. Ai wani ma daga cikin sahabbai ya zo ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gaya min wani zance a musulunci wanda ba zan ƙara tambayan kowa ba, kuma baya da yawa amma ya ishe ni. Sai ya ce kul amantu billahi thumma istaqim. Ya ce ka ce kai imani da Allah kuma ka tsayu akan haka. Istiqama, ka tsayu akan imaninka, kar wani abu ya kauda kai daga wannan imani har ƙarshen rayuwarka. Ka tsayu akan yi ma Allah da'a, kar wani abu ya kauda kai daga yi ma Allah da'a haka bar duniya. Shikenan ka gama. Allah ya ce ku tsayu akan wannan, wastaghfiruhu, ko mu riƙa neman gafararsa. A matsayinka na tsayuwa, ka tsayu da imaninka kuma kana ma Allah ɗa'a gwargwadon iko, dole sai an same ka a wani guri kayi rauni, to sai ka yawaita kuma istighfari, neman gafarar Allah, kurakuran da kai a goge maka su, saboda kai ɗan adam ne. Sai mu dage yan uwa, mu yi da'a, mu yi istighfari. Sannan sai Allah ya ce wa wailun lil mushrikin, wani ya tabbata ga mushrikai. Su waye mushrikan? Sai Allah ya ce alladhina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su a lahira sun zamanto sun kafirce ma lahira, ba sai da za ta shan kiyama ba. To ƙarƙashin wannan aya, dama kwanakin bayan taɓa yin fatawa a kanta cewa wai wannan ayan da take magana wailul mushrikin tana magana akan zakka ne na hatsi da muke yi, ko kuwa tana magana akan zan na dan zo da wani jawabi da nake so yi daga Ibn Kasir. Hafiz Ibn Kasir ya yi magana akan wannan aya da yadda malamai suka fassara ta. Ina fatan zan ɗan karanto kaɗan daga ciki domin mu ƙara fahimta. Subhanallah. Aha. Ya ce wa wailul mushrikin ai dimarun lahum, abin da ake ni taɓewa ya tabbata ga mushrikai, wa halakun alayhim, da kuma halaka a gare su. Allazina la yutuna zakata. To sai malam Ibn Kasir ya ce qala Ali bin Abi Talha, Ali dan Abi Talha ya ce Ali bin Abbasin, ya ce ga Ibn Abbas, yani abin da ake nihi da wanda ba su ba da zakka shine ce alladhina la yashhaduna an la ilaha illallah, wanda ta tabbata ga waɗanda ba su shaidawa ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine zakata din. La yu'tuna zakata, ba su zuwa da kalmar shahada. Domin ya ce wa kaza qala Ikrama, malamin tafsiri ne babba Ikrama, shi ma haka ya fassara wannan aya cewa wayanda ba sa ba da kalmar shahada yadda ya kamata. Haka ba ya faɗa, ya ce dalilinsa Allah a cikin Qur'ani ya ce qad aflaha man zakaha. Anan qad aflaha man zakaha, wannan zakaha din ana nufin wanda ya yi rabauta shine wanda ya tsarkake kalmar shahada ɗin shi, ba wanda ya ba da zakka ba. Ko da ka ba da zakkan kuɗi ko ta dabbobi ko ta mai, in dai baka da kalmar shahada ingantacciya baka rabauta ba, dan uwa. Dan haka wannan sun fassara wa qad kaba man da saha, wanda kuma ya turmuza ta ƙasa ya sa cikin datti ya sa cikin sako, to wannan kuma ya taɓe. Sai ka ce wannan aya tana nufin la ilaha illallah ne. Sannan kuma akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa qad aflaha man tazakka a cikin suratul A'la. Qad aflaha man tazakka, tazakka ɗin nan shi ma kalmatu shahada yake nufi, kalmatu la ilaha illallah.
Wato duk wanda ya rabauta shine wanda ya zamanto ya tsarkake ta kalmar nan, ya riƙe ta har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wa zakara isma rabbihi fa salla. Sannan kuma akwai inda Allah ma ya ce ma Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, fa kul hallaka ila an tazakka. Abin da ya ce mashi kenan, fa kul hallaka ila an tazakka, shi kana da buƙatar ka tsarkaka? Tsarkaka ɗin nan shine ka faɗi kalmar la ilaha illallah, ba ka ba da zakka ba. So yan uwa, tafsirin alqur'ani zaka ga wata kalma ta zo da wata siffa a bayyane a zahirance, amma kuma akwai ma'anoninta da wasu ayoyi za su iya taimaka ma fassararta. Shi yasa wasu suke fassara wannan aya a matsayin fawailul mushrikina, Allah wani ya tabbatar ga mushrikai alladhina la yu'tuna zakata, wanda ba sa tsarkake kalmar shahada, ba su zuwa da kalmar shahada. Wa hum bil akhirati kafirun, sun zama sun dama sun kafirce mar tashi alkiyama. Kuma wani ƙarin bayani ma akan wannan, cewa ita wannan surar da makaranta mun farkon karanta mun ce wannan surar a Makka aka saukar da ita. Kamar yadda na sha faɗa, duk wata surar da aka saukar a Makka to tana karanta da tauhidi ne, ba za ka ji hukumce-hukumcen shari'a a cikinta ba, ba za ka ji ana magana azumi ba a ciki, ko kana na magana aikin haji ko wani abu. To ita kanta kuma zakka, idan ka je karanta tarihi, ita kanta zakka da ake ba da ta dukiya ta zo ne bayan an kuma Madina da shekara 2, shekara ta biyu bayan hijira aka saukar da khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakan. Ya haƙuri azama, ina so a gurguje in koma kan aya. Wannan aya da ta sauko tana magana akan karɓar zakka ne, kuma sai a bayan an dawo Madina ne shekara 2 aka saukar da wannan. So ala ayi halin, ijma'i malamai da mafi yawan masu tafsiri sun tafi akan wannan aya tana magana ne akan tsarkake zuciya da kalmar shahada, ba maganar zakawa na dukiya da na kuɗi. Wallahu a'lam. Allah ya ce wanda da ya tabbata ga wa'annan, dama sai da ya ce ga mushrikai, dama su ne ba su tsarkake kalmar shahada, ba su zo da ita ba ma, ta tabbata a gare su, kuma dama sun kafirce ma tashin alkiyama. Wallahu a'lam.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Na'am.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, yan uwa, duk wanda ya imani ya aiki nagari, Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda baya yankewa, lada za a dingi badawa wanda baya yankewa, ai maqatu, wanda ba a bai gutsirewa, ladan za a dingi zuwa maka saboda ayyukanka na alkhairi, to baya yankewa. Amma fa sharadi shi kana ka haɗa ga imani ga aiki. In dai har kai aiki komin kyawunsa ko baya tare da imani ba, to wannan aikin ba zai je ba, Allah ba ruwan shi da shi. Wasu malamai suka ce ana so kai ƙoƙari ka haɗa abubuwa guda uku su zamanto sun yi kai da kai in zai yi, ya zamanto ga imani, Ga aiki, ga ilimi, ilimi da aiki da shi da kuma imani. Idan ka haɗa wani abubuwan guda uku suka tafiya kai da kai, to ba ana tsammanin in Allah da za ka haye. Amma duk idan ka ɗauki guda guda biyu a ciki ka ƙyale ɗaya, akwai matsala. In ka ɗauki da ilimin da aiki amma babu imani, ba za ka je ko'ina ba. In ka ɗauki da ilimi da imani amma babu aiki, ba za ka je ko'ina ba. In ka ɗauki da aiki da imani ko babu ilimi, shi ba za ka je ko'ina ba. Yan uwa, sai an haɗa wa'annan abubuwan guda uku ne ake fatan kaiwa gaci. Kuma ilimin nan kaka ɗauka wai sai ka zama mashahurin malami. A abin da za ka aikata ka taɓa jin an faɗa an ce aikata, kana da hujjarka, shikenan ka gama yawo, ka gama samun ilimi. Ai na taɓa ji a wuri kaza wanda nake tsammanin ba zai zalunce ni ba ya gaya mini, ko a cikin ayan ba za ka iya kawo ayan ba, ko wani hadisi ba za ka iya kawo hadisin ba, amma ka halarta wajen wani karatu ka ji wannan, to kai ma ka yi aiki da ilimi ne. Na saka alheri. Abinda ba a so kawai ka je kai ta yi ka ce ai ni ma na ga haka daga ana yi, shine ba a so wannan. To da haka duk wanda ya cuɗanya wani abubuwa ɗin da imani da aiki na gari da kuma ilimi, ana mashi fatan in Allah da zai kai gaci zai samu ladansa ba tare da ya gutsire ba. Allah ya samu na ciki. Allah ya ce qul a innakum la takfuruna billazi khalaqal arda. Shi a gaya musu yanzu ku ne kuke kafirce ma wanda ya halicci ƙasa fi yawmain, a cikin kwanaki biyu. To a nan an ce kwanaki biyu, naubataini kulli naubatin asra mimma yakunu fi yawmin. An ce an yi shi ne dai Allah ya ambata shi kwana biyu, amma kasancewar yadda aka halicci abin ya fi ƙarfin, ya fi saurin kwana biyu ɗin da kake gani, kamar a ce 44, 48 hours, ya wuce haka saurinsa da Allah subhanahu wataala ya halicci ƙasa. Amma an ƙirga an ce fasin miya al-yawmain, aka kira sunan wa'annan kwanaki biyu da aka fara halittar ƙasa da su bil ahad wal ithnain, ranar Lahadi da ranar Litini aka gama halittar ƙasa gaba ɗayanta. Sannan kuma wa taj'aluna lahu andadan, kuke sanya ma Allah kishiyoyi wanda yayi wannan abu. Zalika rabbul alamin, wannan fa shine mamallaki ubangijin halittu. Jam'u alamin, jam'u alam, wa huwa ma wallah. Duk abin da ba Allah ba shine ya ce shi alam, to shi ubangijinsa ne, shi Allah ya halicce shi. Allah ya ce waja'ala fiha rawasiya, kuma a cikin wato wasu kwanakin Allah ya sanya duwatsu, rawasiya jibalan thawabit, duwatsu za su zama kusa, turaku na ƙasa. Duwatsun da kake gani duka su ne suka zama ma ƙasa kamar kusa, suka riƙe ta, ba ta tangal-tangal. Da ba don haka ba da ƙasan ta riga ta kifar da mutum ta gama da mu. Allah ya sa wannan suka zama duwatsu, wal jibala autada, duwatsu su zama su ne turaku na ƙasa. Allah ya ce min fawqiha, daga samanta, wa baraka fiha, kuma Allah ya albarka a cikin ƙasar, bi kasratin, wato da yawa, bi kasratin miya, ruwa mai yawa a ƙasa. Allah ya ba mu ruwa mai yawa a ƙasa, muna amfani da shi a rijiyoyinmu. Akwai guraren da ma har damina ta dawo akwai ruwa. Wasu fadamu za ka ga har damina ta dawo har noman rani ana yi a wurin. Wasu tafkunan ma sun aje ruwa har damina ta dawo, ruwan baya kafewa. To wannan duk al'amarin Allah ne. Wazuru, haka Allah ya sa albarkan shuke-shuke a bayan ƙasa masu yawan gaske. Inda ma banda yanzu zamani ya riga ya tayar ma ƙarar da itacen da suka kusa da mu. Ai da Idan ka fita bayan gari za ka ci ka ƙoshi a 'ya'yan itatuwa, za ka sha kanya, za ka ci taɓo ko da su gwandan daji ko da gasu nan da yawa fa abubuwan mangoro, su gwaiba, duk wa'annan da akwai su in ka shiga bayan gari su tsada. Yanzu ne kawai zamani ya sa duk aka kashe wa'annan bishiyoyi su faru su ciwo, duk wa'annan abubuwan in ka je ka ci ka sha ruwa wannan rana ba sai ka ci abinci ba, ga su da ƙara kuzari a jiki. Wasu abubuwan idan kana ci wani abubuwan ba ruwa ba sai ka je ka zuwa kemis ana duba ka ba, magunguna ne. Kamar ciwo ɗin wasu ma da suke tallan cewa likita a gare shi suke ce mashi ciwo, saboda yana magunguna daban-daban. To duk wayannan albarkokin Allah ne ya saukar da su a bayan ƙasa mu amfana da su. Sannan kuma duru haka nan dabbobin da aka suke yawa a bayan ƙasa suke fitar da nono da sauran abubuwa. Wa qaddara fiha aqwataha, aka kaddara ma wato wanda suke rayuwa a bayan ƙasa abincinsu a wannan saman ƙasa ɗin. Bayan Allah subhanahu wataala ya halicci ƙasan, ya kuma ya halicci abubuwan da mutane za su da dabbobi, ai annasu wal baha'im, dabbobi da mutane abin da za su ci a bayan ƙasa duka Allah ya riga ya kaddara su. Fi arba'ati ayyam, a cikin kwana 4 aka yi wannan kuma sanya duwatsu za su kafa ƙasa da abincin da Allah subhanahu wataala ya tsiras a bayan ƙasa da jama'a za su yi amfani da shi da dabbobi, su kuma an yi su cikin kwana 4 ne. In ka hada da wa'ancan kwana guda biyu ya zama kwana 6. To kuma aka ce a cikin wannan masu ma an sa ma a sanata wal arba'a, aka hada su da kwana da talata da laraba, sawa'an suka zama to daidai lissa'ilin ga masu tambaya. Ai wanda suke tambaya, wanda tambaya ce wai yaushe ya aka yaushe aka ci ƙasa, yaya aka yi aka dace ta. To Allah ya ce ya faɗi wannan ne domin idan wani ya tambaya a gaya mashi da aka ci ƙasa cikin waɗannan kwanaki. Sai Allah ce sun mastawa.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce sun mastawa ila sama, sai Allah ya nufi zuwa sama, za a halicci sama. Wa hiya dukhanu, a lokacin sama tana matsayin kamar hayaki, dukhanu murtafi'un, hayaki ne ko a sararin samaniya. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nufi ya halicci sama da shi, ya zamo sama kamar da ake ganin ta yanzu. Ai wa khalaqaha fi yawmayn, ita wannan sama sai Allah ya halicce ta cikin kwana biyu. Fa ja'ala ta'ala muddata khalqil ardi bima fiha di'fi muddati khalqis samawat. Cikin hikimar Allah sai ya halicci sama a cikin kwana biyu, amma ƙasa da abin da ke cikinta na abin amfani sai aka halicce ta kwana 4, da ƙasa da duwatsu da abin da ake arzikin da take ciki ya zama kwana 4. An ninka halittar sama ma'a kaunin sama aka bar min al'ard, gashi kuma saman fa ta fi girma fiye da ƙasa.
Cewa da za ka ɗauki ƙasa ɗin nan ka jefa shi a sama na ɗaya, kamar ka jefa kwandala ne a daji, haka zai shige. Kama a ce a nan masallacin ka jefa da kwandala, wani space ya occupying, dan inda ya occupying ai ba shi da yawa. To haka ne ma ƙasa in aka jefa shi a cikin sama. Amma duk da haka Allah subhanahu ta'ala sai halicci sama cikin kwana 2, amma kuma ƙasan aka ninka a kwana 4 da bata kai sama ɗin ba. Dan mene? Ya ce littanbihi, domin a faɗakar da kai ala annal ard hiya al-maqsuda bizati lima fiha min al-thaqalain. Don a gaya maka cewa dama ƙasa ita ce Allah ke nufi ya sa a rayuwa a bayanta lokacin da yake so ya samar da duniya, a kanta yake so a rayuwa wajen al'amura na mutane da aljanai, wa min kasrati manafi, da kuma yawan abin da ke da amfani a nan ƙasa. Fa zadat muddatu khalqiha, sai aka ƙara kwanakin halittar ita ƙasa ɗin, da ya kuna zalika adakala fil minna ala sakiniha, domin ya zamanto cewa ya shigar da baiwa gare mu da muke zaune a bayan ƙasar, mu gane baiwan da aka yi mana a nan ƙarƙashin ƙasa tana da yawa. Akwai abubuwan da suke a nan ƙasa ba su a sama, saboda mu za mu rayuwa a nan ƙasa. Wala itina'i bi sha'anihim wa sha'aniha, kuma mutum saboda a lura da sha'anin wanda suke bayan ƙasa da kuma ita ƙasan kanta. Wa aidan zadat muddataha lima fiha min al-ibtila' bil ma'asi wal mujahadati wal mujadalati wal ma'adlahati wal musalahati. Yace dalilin da yasa kuma ƙara muddan, wato tsawon kwanakin da aka ci ƙasa, saboda akwai jarabawa da yawa a nan ƙasa, jarabawoyi da ake ma 'yan adam da aljanai, da sabon da ake yi, da yadda ake ƙoƙari gogayya a samu abin da za a samu na rayuwa. Shi yasa Allah ya bata wannan kwanaki. Wali ta'alimi abna'iha al-ins wal jin, kuma domin a koyar da mu mutane da muke zaune a wannan ƙasa, da mu da aljanai, ma'anar ta'anni, ma'anar abu abu a hankali, kar a yi gaggawa, wa tu'addati fil umuri al-muhimma, da bin a hankali wajen al'amari mai muhimmanci, kar a yi gaggawa. Allah ya bi wannan halitta na ƙasa a hankali yadda zai sanya amfanin da ke ciki, domin mu ɗauka daga nan gurin mu gane cewa al'amura a hankali ake bin su. Masu karin magana suna cewa fil ajadatin nadama wa bit ta'anni assalama, cewa idan kana gaggawa, mafi yawan gaggawa zaka nadama, amma in ka bi a hankali a cikin al'amura sai kuma ka kuɓuta ka yi abin cikin nasara. To don haka an halicci wannan ne ƙasa a cikin waɗannan kwanaki 4 domin mu riƙa bin abubuwanmu daki da daki, a hankali a hankali. Wal izhari annan ahammiyati laysat min al-kibri wala fil kasrati. Kuma ana gwada mana cewa lalle abu mai muhimmanci ba a wajen girma ba ne ake gane muhimmancin abu, ko a wajen yawa. Sama ta fi ƙasa girma, amma kuma gashi ƙasa ta fi ta muhimmanci, saboda nan Allah yake so a rayuwa wanda za a aiko a cikin rayuwa a bayanta. Wa inna ma hayya fi fawaidi wal masali, an dai shirya ƙasa ne domin ta zamanto an samu amfani da fa'idoji. Faƙala, sai Allah ya ce ma sama, faƙala laha, sai Allah ya ce mata, wal ard, ya ce ma ƙasa ita ma, itiya, ku zo daga inda kuke, kowa ya zo ɗau'an cikin daɗin rai, au karhan, ko dole, kowa ya je inda nake so ya je, ƙasa ta je inda nake so ta je ta tsaya, sama ma ta je inda nake so ta tsaya, da daɗin rai ko ba daɗin rai. Allah ya ce masa haka. Sai suka ce mai ne ƙalata, sai suka ce a ta na ɗa'i, ya Allah, mun zo da gaggawa cikin ɗa'a, cikin biyayya, inda kake so mu zo mun zo. Kuma da akwai wata aya ma da ta ce da sama da ƙasar nan kana tare ta.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Na. Na, abin da nake son faɗa a wannan ayan dama da malam ya kawo, Allah ya ce da sama da ƙasa a haka suke a haɗe. A haɗe suke. Amma Allah da ya ce kawai musu ku zo inda nake so ku je, kowa ya je inda nake so ya je, sai suka ware kawai. Sama ta sai Allah kawai ya masu wahayin ga yadda yake so a yi. Sama ki koma wuri kaza, ƙasa ki koma wuri kaza, shikenan kawai sai suka tafi. Suka koma kawai ba tare da gaggawa. To kaga samai da ƙasai masu ta'a ne ga Allah madaukakin sarki. Sai mu 'yan tsiraru da muke kan ƙasa, mu ne muke ma Allah tsayiranci. Kai, Allah na da haƙuri. Amma da ba da haka ba da tunan gama da mu, tunda mu mai su komai ba. Dan uwa, ka kalli yadda Allah ya maka yanzu, kai yadda kake da siffan nan taka ta ɗan adam, tsakaninka da kiyashi, ai kai ma ka san bambancin, Allah kaɗai san iyaka. Ka ninka kiyashi so nawa? Ai Allah ne kaɗai san iyaka. Kuma ƙarfin da Allah ya baka da ƙarfin da Allah ya ba kiyashi, ai ba iri ɗaya ba ne. Domin kiyashi in za ka kashe shi ba sai ka ɗauko guduma ko ba sai ka ɗauko sanda ba, da yatsa ɗaya za ka yi mai in ka haka ka dirza kiyashi ka tafi, in ka dawo yaya? Ba shi ma, ba ƙafafun, ba kai, ba hanji, ba kayan ciki, ya zama kawai haka ne ko yan uwa. To akwai wata halittar da kuma ba za ka iya mata haka ko ka fi ƙarfin kwaɗo, za ka yi ma kwaɗo haka da yatsa ya gaba a ganin shi murmushe. Kaga yanzu bambancin wannan da akwai ya fara bayyana ko? Amma za ka iya kashe kwaɗo, za ka iya makuya haka da yatsa ko da ƙafa ka sa diddige. Akwai wasu abubuwan da kuma ba za ka iya da yatsa ba, ka sa diddige ba za ka iya kashe shi ka murmuje shi saboda fifikon da ke tsakanin. To duk wannan na gwada maka wani iko ne da Allah ya baka akan wasu halittu na Allah, da ranka da ran shi iri ɗaya ne, amma za fifita ka ya baka irin wannan ƙarfin da za ka iya mutsutsuke shi a cikin lokaci. To shi Allah na da mala'iku da idan shi ya ce su maka haka, ba a ganin ko murmushin ka ba, ko murmushin ka ba za a gani ba, amma ya ƙyale ka kana saba mashi. Kai, ya kamata mu ƙara jin tsoron Allah, mu riƙa kallon wa'annan ayoyi na Allah da irin girman Allah da yadda ko wa'annan abubuwan sun fi mu girma, suna ma Allah biyayya, suna jin tsoron shi, amma kuma mu ga mu saba mashi kullum. In ka fita masallaci yanzu za ka fara saba ma Allah maɗaukin sarki. Kai, Allah mun tuba ka yafe mana. Allah ya ce faqada kunna. Allah subhanahu wataala sai kawai ya yanke hukunci cewa samman nan maimakon da guda ɗaya ce ya yanke hukunci su koma su zama su bakwai. Kuma idan ka karanta wasu malamai masu rubutu suna cewa kaurin saman kawai idan ka fara shiga sama ta ɗaya kafin ka keta ta sai ka tafi shekara 500 kaurin kawai. Sannan idan ka keta ka ɓulla can, daga nan zuwa can kamar sama da ƙasa ne shi ma, kamar yadda kake daga nan ƙasa zuwa sama haka yake tsakaninsu. Kuma ita kanta sama ta biyu ta fi sama ta ɗaya girma kamar yadda sama ta ɗaya ta fi duniya girma. Haka kuma ita ma kaurinta sai ka tafiyan shekara 500 sannan ka shiga sama ta biyu. Haka za ka duk kuma kowane ta bakwan ta fi kowace. Wannan aikin Allah ne, kuma cikin aikin shi ɗan ƙarami. To haka ne kuma ƙasa su ma suke. Allah ya ce aka mai da samai saba samawat fi yawmain, cikin kwana biyu, alkamis wal juma'a, a ranar juma'a da ranar Alhamis aka yi wannan aiki mai da sammai su zama guda bakwai. Fara'aba min ha fi akar sa'atin Minhu ya ce aka ɗaga wata a cikin wata a cikin sa'a. Wa fiha khalaqa Adam, a ciki aka halicci annabi Adam cikin wannan sa'a ɗaya. Walidhalika lam yaqul huna sawa. Allah bai nuna cewa su an yi su daidai da daidai ba, sammai ɗin ba su zama daidai da daidai ba. A can wurin ƙasa ne aka ce sawa da sa'i wa faɗa ma arzikin da ke ciki da sauran abubuwa da aka yi su ma kwana 2, kwana 4 kenan. Sannan kuma sammai kwana 2 ya zama kwana 6. Sannan Allah ya ce wa auha fi kulli sama'i amraha. Allah ya wahayi kowace sama ya mata wahayi umarninta, allazi amara bihi man fiha min da'a wal ibada. Sammai din kowanne a cike da suke da halittu da Allah ya halitta, mala'ikunsa, aka yi masu wahayin irin abin da za su riƙa yi na aiki da da'a. Idan wannan sama an ce tasbihi za su riƙa yi kawai subhanallah, za su tasbihi na tashar kiyama, ba za su bari ba. In wancan sama an ce a yi ta istighfari ne, shi za su ta yi. In wancan an ce su ta hailala ne, la ilaha illallah, shi za su ta yi. Shi yasa ko kai kai ko kai kai, su suna yi, suna yi ma Allah. Allah ya riga ya gama, baya jiran wani ɗan adam. Akwai wanda Allah ya ce duk wani abin da ka gani a duniya yana ma Allah tasbihi, sai dai kai zai baka gane tasbihinsa. Ko kai tasbihi ko kai ko kar kai, rigar da ke jikinka tana ma Allah tasbihi, hular ka na mashi tasbihi, kai baka sani ba. Dabbobin gidanka suna mai tasbihi, kai baka yi ba. Komai da ka sani a gidanka na mai ina ma Allah tasbihi. To yanzu kai in baka yi ba, shine zai yanzu da kai da abin da ka mallaka wanda ya fi yawa. Ai abin da ka mallaka yanzu aka fara kirgawa, za ka gane cewa ka mallaka abubuwa da yawa. Kana da riga, kana da wando, kana da kaza, kana da takalmi, kana da agogo, kana da waya, kana da SIM card, kana ka dinga lissafa wani abubuwa, ka ji ɗakin ka da tsintsiya da liddayi da kwano, ka kama lissafa da Allah ka je ka gani, za ka yi lissafa abin da ka mallaka daga yau kafin gobe. To duk wa'annan abubuwan da kake ka tara a ɗakin ka suna ma Allah tasbihi. In kai baka yi ba, sai shi kenan Allah ya damu? Allah ba zai damu. Allah ya musu wahayi al'amuransu. Sannan kuma Allah ya sama sai ya ce wa zayyana sama. Allah ya ƙawata saman duniya, sama'ar duniya, bi masabiha, da taurari. In ka fito cikin dare kaga taurari, a dole kai ma ka san sama ta ƙawatu. Amma kuma aka ce ba taurari ba ƙawan ba ne kawai, wa hibzan mene su zamanto wato kariya. Wayannan wasu bama-bamai ne aka aje, mala'ikun da suke zuwa suna jiyo satan ji, aljanu kai sori, suna zuwa satan ji, su ake jifansu da shi. Wannan abin fa ya tabbata tuni ne, tuntuni. Ko da kuka ji ana cewa wai Fir'auna bokaye sun gaya mai cewa za a haifi wani zai zama ƙarshen mulkinsa, ai irin wannan bokayen ne. Wayannan aljanai masu hawa za su je sama ta ɗaya, su je su saurara. Abinda suke ji shi ne za su ci mala'ikun sama ta ɗaya sun yi tasbihi. Dama idan Allah subhanahu wa ta'ala yanke hukunci a can fadan shi, idan ya yanke wani hukunci, to mala'ikun da suke kusa da shi za su tasbihi. In suka yi tasbihi, mala'iku masu ɗauke da al'arshi za su tasbihi, mala'iku da suke kusa da za su tasbihi, mala'iku sama ta bakwai za su tasbihi. Tasbihi zai dingi tahowa da tahowa da tahowa, tasbihi sai ya zo tasbihi sama ta ɗaya. To bayan gama tasbihi sai a fara tambaya, ce to mun ji kun tasbihi, me ya faru ne? Su ma sai su tambaye nan sama da biyu, mun ji kun me yake faruwa nan, su tambaye na uku, har a je a tambaye muqarrabu. In muqarrabun aka tambaye su, za su ce ai Allah ne yanke hukunci kaza zai faru. To wannan abin da suka ji sai su su gaya mu wannan, wannan ya gaya mu, har a zo a gaya mu na sama na ɗaya. To idan an gaya mu na sama na ɗaya sai su su ji. In sun sauko zai je sambo kai, sai su gaya musu to abu kaza zai faru a wannan shekara. Gaskiya ƙwara ɗaya su tuɗa da ƙarya guda 100 ko 99. Sai a ga in boka ya faɗa abu sai a ga ya tabbata, shi shi sai iman da shi. Wannan shine abin da ya faru a wancan lokuta. Amma lokacin da Allah ya yi nufin zai aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, tun daga ran da aka haifi manzo sallallahu alaihi wasallama aka sa wa'annan dakaru suka zamanto suna harbi, domin kada Wasu tashi aljanai su je su jiyo abin da za a yi aiko manzo Allah da shi sako, su zo su riga faɗa ma bokaye. Inda an bar irin wannan abin ya faru, da manzo Allah ya zo zai karanta sura, in ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, sai su hatta mata fajar, sai su bokaye su ci hatta mata su kawo mashi ƙarshen aya, tunda sun riga sun ji. Amma tunda an yi bulokin an hana, ba za su shi sa suka riƙa mamaki, wa inna la nadri a sharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sun je sun ji ana tajifin, suka ce mu gane ba yanzu sharri ake nufin da mutanen ƙasa ko shari'a. Mun je mu da za mu jiyo wani abu zo mu gaya musu abu, yanzu an kulle. Ashe ana shiri ne kada wani ma aljani ya samu dama da zai samu wani leakage na abin da za a aiko manzan Allah har ya je riga manzan Allah faɗa. Shi yasa Allah ya faɗa wurare da yawa cewa ana sanya dakarun tsaro a gaban da baya. To wa'annan da suke sama su kawai suna jira ne idan ma sun zo za a jefe su da wannan mashi a ƙona su, zama hibza nujuman da shayaɗi, a riƙa jifan shaɗanu. Kuma har yanzu ana yi, ya nuna har yanzu bokaye suna turawa da ne su je su yi, kuma ana jifan su. Duk da haka kuma suna wasu ɗan ji su zo su faɗa, haka da suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala cewa hibzan ya zamanto cewa kuma sun zama wato kariya. Dalika taqdirul aziz alim, wannan shine kaddarawa na Ubangiji wanda yake masani a cikin mulkinsa. Lokaci a yakuri jawabi ya kai har ma wuce lokacin za a tsaya a tambayoyi. Ina ganin yanzu kawai yau ai sai a bari sai gobe, tun da lokaci ya riga ya tafi.
Sai da sanarwa ɗaya ma.
To.
An ce masu buƙata, masu itikafi.
To.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah wa zai saka da kai. A kamar dai da cewa saboda lokaci ya nisa, insha Allah da tambayoyin da muke hannun sai gobe za a karanta. Sai dai sanarwa guda ɗaya wanda aka sanar kwana 3 suka wuce cewa masu son yin itikafi a wannan masallaci, akwai form wanda aka tsara wanda za a siya akan kuɗi ₦200, a sami sakataren wannan masallaci, sakataren kwamiti na wannan masallaci, form suna hannun shi. In ba a gan shi ba, ana iya samun ladan da liman da za su guide ɗin zuwa wajen shi sakataren kwamiti. Allah Ubangiji ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وقلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.